Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaba da rahotanni da muke kawo muku na wato dangane da yadda aikin hajji yake gudana na shekarar 2019. A halin yanzu muna cikin garin Makka, a inda kuma muka ziyarci sansanin alhazai na jihar Niger domin mu ga yadda al'amura yake gudana kuma mu ji daga bakin mahajjata. Idan kuka biyo mu sannu a hankali, za ku ga yadda al'amuran. Sunanka?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Mu'azu Suleiman. Ni mutumin jihar Niger ne, kuma ni kai na dan jarida ne. Na yi atisayen ce shekara 18, amma yanzu na kuma aji na zama lecturer. Na daga cikin wa'inda gwamnati suka ɗauki nauyin su zuwa wannan aikin hajji, insha Allah.
Wani irin farin ciki kake ciki kasancewa a gwamnan ku yana tare da ku tun daga farkon tahowa wannan wuri har zuwa yau?
Ai farin cikin ma ba zai misaltu ba, domin wannan shine karo na farko da Allah ya kira ni wannan wuri mai tsarki. A wannan gwamnati da muke ciki ta mai girma gwamna Abubakar Sani Bello, Sadiq Sani Bello, ba abin da za mu ce, domin kira ne na Allah in Saudiya. Allah ya kira mu kuma sanadi kuma shine gwamna, shine kuma watan Alhaji Yakubu Abubakar, wakilin Mina. Wayannan mutane su ne iyayen gidana, kuma Allah ya kira ni, amma su ne tsani. Haka na kasance mai farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin hakika azumin nan da ya wuce, amsar salawatin nan da na na roƙi abubuwa guda uku, kuma Allah ya bani. Na roƙi Maka, na roƙi gida, na roƙi ɗan canza abin hawa. To Allah ya bani gida, ya kuma bani Maka. To kaga aini alhamdulillah, annan na ƙara jaddada a tawassuli ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Lalle Allah mai jin roƙon bawansa, kuma na gode masa, na gode masa, na gode masa. Ubangiji Allah ya kare wannan gwamnati, ya kare gwamnatin Abu Lu'lu'a, ya kare Abu Lu'lu'a shi kankin kansa, da kuma kare jama'a da suke tare da Abu Lolo. Sannan kuma ina mai godiya ta musamman ga shi wakilin na Alhaji Yakubu Bakar, wata kanin wata mai girma shugaban kasa na da. Ubangiji Allah masa albarka, Allah kare shi, Allah ya tsare shi, Allah kuma ya ba da shi da iyayensa lafiya, musamman da mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa Hajiya Ama, Allah ya raba su da ƴaƴan da ya haifa. Ubangiji cikin rahamaka inda ya tausaya mana wajen mu 47 ya biya maka ga ma'anan wurin malama ya haka. Wata shi Alhaji Yakubu Abubakar da ke baki labari, bara ma ya ka, bana ma ya ka. Ubangiji Allah saka mana kai, Allah saka mana kai.
Ya sunanki?
Sunana Amina daga Bida. Allah ya taya shi.
To.
Wallahi na ji daɗi.
Wannan albishiri da gwamnan ku ya yi muku a halin yanzu, wani irin daɗi kike ji?
Ah, duka ina jin daɗi. Duka abin da ya yi mana muna jin daɗi. Muna gode mai, muna gode wa Allah, muna gode mashi abin da ya yi mana. Har da kuɗi zuwa Neja, mun gode, mun kara godiya. Allah ya saka mishi, Allah ya saka mishi su kuwa mu kiwo.
Sunana Hassan Sabo Hussein, Niger State, na Local Government. Ni na ji daɗi da abin da gwamna ya mana saboda Ya kyautata mana, ya mana kyauta, kuma shi ya zo ya ziyara mu, ya ziyarce mu a waje.
Menene gwamna ya muku?
Kuma duk a nan ba mu ga wani gwamna da ya zo ya ziyarce mu ba sai shi. Shi kaɗai muke sa muke yaba ma. Insha Allah muna sa rai da insha Allah sai ya yi shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa muke so ya yi insha Allah, in dai zai ci gaba da adalci haka, haka muke so.
To Hajiya, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Za mu so mu ji sunanki daga kuma wani jiha kika zo.
Amina Usman daga jihar Wushishi.
Daga jihar Niger, Wushishin jihar Niger kenan.
Ƙaramar hukumar Wushishi.
Na'am. To Hajiya, a yaya kika tsinci kanki a wannan gari na Makka? Yaya abubuwan ibada yake tafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun kuma gode ma gwamnan saboda mun samu abinci, akwai abinci, accommodation na da kyau. Amma dai babban matsalar mu da muke fuskanta shi ne yau mun waye gari ba mu da ruwan sha, ga yamma muna son mu yi toilet ba ruwa, muna son mu yi wanki ba ruwa. Amma dai na san mai girma gwamna zai sani, insha Allah komai zai iya gyaruwa in Allah ya yarda.
To Hajiya, daga wa za ki gaisar?
Daga ƙarshe dai muna gaida mai girma gwamna, godiya na zuwa ga mai girma gwamna. Mun gode, mun gode, Allah ya saka mishi da alheri, Allah kuma ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Mun kuma gode Allah kuma ya kama gida.
Gobe za a shiga na jama'a da yawa, to da Allah ya hankali, kuma muna fata Allah ya karɓi ibadar mu duka. Mun gode da wannan mai adalci. Magana akwai ɗan ƙaramin goron sallah, sai bayan sallah za a ba ku. Kan ku je ku shiga kasuwa ku ta sayayya, kan ku kashe kuɗin ku sai kun tabbatar ran da za ku koma gida, domin ka kashe kuɗi kai sayayya kai ta tsaraba, kuɗi ya kare ba abinci, za ka fara sai da kayanka. Saboda ka yi hattara, kowa ya kula da kanshi, ka riƙe jikanka da kyau, ka ɗaure aljihunka, ka yi tanadi da kuɗinka. Ina fata Allah ya ba mu ladan wanda ake kuma kowane shekara in aka zo za mu duba mu ga matsalolin da aka samu saboda shekara mai zuwa a yi gyara. Ina fata korafin za wannan shekara, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ba za a yi wannan korafin. Allah ya saka muku da alheri. Mun gode kuma Allah ya karɓi ibada.
Ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a, malam.
Kabiru magana. Assalamu alaikum. Mai magana suna na Kabiru Yusi. A gaskiya mun ji daɗin wannan ziyara saboda ya kamata mu miƙa godiya gare ka na musamman. Allah ya sa ka fi haka. Allah ya baka abin da kake nema a gabanka da kai da zuri'anka. Mun ji daɗi ko wannan ziyarar da ka mana, ka nuna mana ɗan halak kake, saboda tun da aka sauka garin nan tun Madina ba mu ji wani gona ya ziyarci alhazawan shi ba sai jihar Niger. Wannan kadai ya zo mana abin alfahari. Mun gode, mun gode sosai. Allah ya ƙara basira da lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Malam Musa, ya addu'a, ya addu'a. Karbi wannan. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.
آمين. آمين.
A nan birnin Makka, da farko me ka gana ma idonka da ka kawo wannan ziyara?
To, na farko da na kawo wannan ziyara, na ga asibiti da ake kula da su da muka fara shiga, inda jihar Neja ta ba da gudunmawa da asibiti da likitoci, ba don kare lafiyar 'yan Neja kaɗai ba, amma na gabaki ɗaya 'yan Najeriya da ke nan Makka. Yana cikin namu ƙoƙari da yunƙuri da muka yi da irin namu gudunmawa ma alhazai na Najeriya gabaki ɗaya, ba jihar Niger gabaki ɗaya ba. Na ga suna da magunguna yadda ya kamata, yadda ya dace. Bayan haka nan na tsaya na yi bayani da wasu daga ciki wanda suke da ƙorafi musamman na rashin ruwa. Amma bayan da na yi dogon bincike, lallai an samu matsala na ruwa yau tun yau da safe har zuwa war haka. Amma wannan matsalan kuma ba abin da aka saba samu ba ne. An samu ɗan jinkiri na kawo tankin ruwa. Shi kuma wannan mai gidan ya mana bayani saboda ɗan mishkila da aka samu daga wajen ɓangaren gwamnati masu ba da ruwa. To alhamdulillah, kuma an kawo tankin ruwa yanzu. Muna sa ran za a fara zuba ruwa a tanki. Idan an zuba ruwa a tanki, kowane ɗaki zai samu ruwa. Daga nan na tsaya na yi bayani da alhazai, na musu fatan alheri, kuma mun yi ma juna addu'a. Yanzu na zo na ziyarci shi mai gidan wanda ya ba da hayan gida, shi ma na ƙara gode masa saboda kula da alhazanmu, kuma na ƙara jawo hankalin shi akan a ci gaba da yin duk abin da za a yi, abin da ya dace saboda mutane su samu sauƙi. Ina fata zan samu yanzu na bar nan zan je ga irin abincin da ake bayarwa, Saboda yana cikin tallafi da muke yi ma alhazai, a ba su abinci sau biyu a rana.
To yanzu shi matsalar ruwan nan, ka ba da lokaci ne da sauri a gyara, ko wani mataki ka ɗauka ne?
Shi matsalar ruwan nan ina sa ran kila ma kafin bannan an yi. Kamar na gaya maka, matsala ne ba matsala ba ne, an samu ɗan jinkiri ta wajen kawo tankin ruwa. To yanzu kuma tankin ruwan ma na nan waje na gan shi. Ina sa ran kafin in bar nan an juye ruwan daga tanki, an yi pumping ruwa sama har a samu ruwa a ɗakuna. Insha Allah kafin in bar nan ina ga za mu samu ruwa. In ba a samu ruwa ba, za a duba ga menene yasa babu ruwa a ɗakuna. To a lokacin ne za mu nemi shi mai gidan, ce masa to akwai matsala, ya je ya gyara, ya kira plumber a gyara hanyar ruwa.
Bana ka biyo alhazai Madina zuwa nan Makka, ka ce za ka bi har Mina da Arfa. Akwai wani abu da kake gani ya kamata a ce ita hukumar alhazai ta ƙasa ta ɗauki matakin gyara ta yadda alhazan za su ƙara jin daɗi?
Tun da na baro Madina na zo nan har zuwa yanzu ban ga wani babban matsala ba har zuwa yanzu dai. Ban san ko nan gaban mun je Mina ba, amma dai lallai na jinjina wa ma'aikatan alhazai na ƙasa da na jiha bisa ga ƙoƙarin da suka yi zuwa warhaka, zuwa yanzu. Kuka ɗaya da na ji wanda yake wannan kuma ina ganin ba wani wanda za mu iya maganin shi yanzu ba, shine daga Madina zuwa Makka an ce wasu sun kamar awa 9 a cikin bus, wata ƙafa ta kumbura. To wannan kuma binciken da na yi ya nuna cewa akan daɗe saboda ana tsaye-tsaye da sauransu, tunda kuma bus ne, kuma tafiya da mutane da yawa ba kamar tafiya na mutum biyu ko uku ba ne, kowa laluran shi daban. Amma dai muna son dai tun da yanzu aka fara, ba ma fita ba tukun. Muna son mu ga, ba za mu yi saurin yabo ba sai mun ga abin da ya faru a Mina.
Ranka ya daɗe, mun gode. Mun gode.
Daga yanzu waƙa ya koma labbaika. Labbaika. Waƙa ya koma labbaika. Ya
Hakimi.
Gashi nan, ba ni ba ne. Shi ne, ba ni ba ne.
Ali Lolo, ni ce yayan Khalil.
Khalil?
Wallahi.
Waye Khalil? Khalil. Ke, okay, Gwari. Ke Gwari ce? Akwai san ɗan uwan ku a nan.
Kowa na son ganin ka.
Ga ɗan kin san shi?
Wata na ce bata san.
A dama Gwari kashi kashi ne ai.
Ranka ya daɗe, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu so mu ji sunanka da kuma muƙaminka.
Injiniya Inuwa Kuta Musa.
Na'am. Shin muƙaminka a aikin da ya shafi
Amirul Hajj na bana.
Na jihar jihar Niger To ranka ya daɗe, a me za ka ce dangane da tsarin da kuka yi na wannan hajji na wato shekara 2019?
2019, na State.
Me bambancin shi da na shekaran da ya wuce?
To, alal hakika babu wani babban bambanci, sai dai yadda muka yi, muna ƙoƙarin mu kare haƙƙin duka ma'aikatanmu. Su kuma muka ce dole su riƙe haƙƙin mahajjata da aka sa a hannunsu. Ta haka mun hana duk wani ansan kuɗi da da suke yi a wurin mahajjata. Su kuma mun biya su haƙƙinsu cikakke gwargwadon iko yadda Allah ya ba mu ikon yi. To ina ganin in ma akwai wani babban bambanci, to a nan ne aka samu. So za ki ga kaman alal misali, ai kin ji Gwamna ya tambayi duk mahajjata an mai musu da kuɗinsu, suka ce an mayar. To da inda a da ne, to dole za ki samu koke-koke, wasu a mai musu a cire. To wanda duk muka ji ya cire wani kuɗi, mun hukunta su, muka sa dole su mai musu da kuɗin domin haƙƙinsu gwargwado mu riƙe.
Akwai alkawari da gwamna ya yi ma mahajjatan jihar Niger, inda ya faɗa da bakin shi cewa idan aka sako daga harami za a ba su goron sallah. Shin me kake tunani ya sa ya yi wannan tunani?
Eh, ya faro ne ya ɗan jima, ai ba bana ne ya fara ba. Ya yi haka ko bara ya ba da wannan tallafi ɗin. Yawanci mahajjatanmu in sun zo haka nan, irin kantuna da suke gani da kayayyakin alatu, sai a shiga sayayya ana guzuri har a manta a wuce gona da iri. To kafin a dawo daga Arfa ɗin nan duk sai ka ga wasunsu sun tagayyara. To Allah ya sa dai ana ba su abinci na safe da yamma. To amma dama mutum haka yake, in ya shafa aljihunsa bai ga kobo ba, to fitina kuma sai ya yawa. To ta haka ya ga ya kamata a tallafa musu haka nan, sai ya ba da wannan kuɗi ana ba su riyal 200 kowanne.
To daga ƙarshe wane kira za ka yi ga su mahajjata da kuma sauran abokan aikin ku, wato officials kenan?
Alhamdulillah, an yi ƙoƙari zuwa yanzu, amma kuma dole a dan kowa ya je ɗaure ɗamararsa, don daga yanzu aikin ma zai fara. Sai dai kuma dole mahajjata su yi haƙuri, don wasu za su zo su tunkuɗe su wurin jifa ɗin nan. An ga irin wahalar da aka samu a can baya, to a bi umarni na wa'annan pilgrim welfare officers da aka yi, aka ba su haƙƙinsu su jagorance su.